Ake koyar da su domin dogaro da kai, sana'o'in sun karkasu. Maza da mata duk ku zo, a nan ake ƙarar da su. Jarin su ribar ta kake kaje an baka gaba ɗaya.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na wannan rana da muka saba kawo muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Kuma shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga ɗakin labarai na wato da shirye-shirye na Matashiya TV a kowace ranar Litinin. Mukan tattauna da Dr. Yakubu Maigida Kachako, shugaban cibiyar nazari, bincike tare da ba da magunguna a mahanga ta addinin Musulunci. Tuntuni muka sanar da cewar a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci za mu sanar da wato za mu gabatar da shirin wanda shirin zai mayar da hankali akan wato amfanin azumi ga lafiyar jikin ɗan adam da kuma irin tasirin da yake yi a wajen lafiyar jikin mutane. A wannan lokaci kamar yadda kuke gani muna tare da dakta kuma zai yi sallama a gare ku kafin ya shiga bayani dangane da wannan wato batu da muka za mu tattauna a kansa. Dakta, ga ka ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo, kamar yadda kuka sani dai a wannan rana batun da za mu tattauna shine amfanin wato azumi ga lafiyar jikin ɗan adam ko tasirinsa ga lafiyar jikin ɗan adam, wanda tuni muka sanar cewar za mu kawo muku wannan shiri a wannan rana, wanda shine za mu rufe zuwa bayan wato sallah, saboda lokaci na azumi da za mu shiga lokaci ne na ibada da ya kamata a ƙara baya da lokaci ko a baiwa ibadar ƙarin lokaci da muhimmanci yadda za a dace. Dakta, muna gab da shiga watan azumin Ramadan a yanzu. Shin menene tasiri ko akwai wani tasiri da azumi yake da shi ga jikin ɗan adam?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta manzon tsira annabin rahma sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Al'ummar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, ina yi muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da aka saba kawo shi a daidai wannan lokaci kamar yadda jagoran shirin ya faɗa. Yau kamar yadda ya ce za mu tashi kan tasiri ko fa'idoji ko azumi, yanayin azumi ga lafiyar ɗan adam.
Haka.
Shi azumin ma idan mun kalle shi ai kawai lafiyar ɗan adam gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Na'am.
Ai babu wani abu da yake taimakawa ɗan adam a lafiyarsa kamar azumi. Amma duba da abin da masana suka yi magana. Amma kafin mu shiga cikin shirin ya kamata mu san meye azumi.
Haka.
Shi azumi akwai ma'anoninsa da yawa, malamai sun yi magana. Idan ka ɗauki a harshen Larabci akan ce as-sawmu. As-sawmu. Ma'ana kamewa ko riƙewa ko hannuwa.
Na'am.
Wannan shi ake ce ma azumi.
Na'am.
Amma idan muka duba malaman lugha kamar irin su Khalil bin Ahmad al-Farahidi yana ya fassara azumi da cewa wato kamar kamewa ba tare da cin abinci ba, ko kuma ba tare da kamewa ga barin cin abinci ko shan abin sha.
Na'am.
Wannan shine kawai abin da ake ce ma azumi.
Na'am.
Sannan sai Abu Ubaida shi kuma yake cewa wato duk wanda ya kame jikinsa ko ya kame gabansa daga cin abinci da kuma kusantar iyali, wannan kawai ana ce masa wannan mutumin sa'imin, mai azumi.
Na'am.
Sannan kuma idan muka duba ma'anar azumi a shari'a, a shari'a ta musulunci shine wato shine hannuwa daga cin abinci ko shan abin sha ko kusantar iyali tun daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana da nufin yin ibada zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine a taƙaice ma'anar azumi.
Na'am.
Sannan idan muka ɗauki azumi a wurin likitoci, to shi abin da suka ce hana wa jiki abinci ko ruwa waɗansu awowi ko waɗansu lokuta, wannan shine azumi. To amma mu sani cewa gwaje-gwajen likitoci ya tabbatar da cewa ɗan adam zai iya hana kansa cin abinci ya zauna tsawon kwana 40 yana shan ruwa ba tare da cin komai ba kuma ya rayu.
Har tsawon kwana 40.
Kwana 40.
Na'am.
Ka gani zai iya hana cin abinci, kasa cin abinci, amma in zai sha ruwa haka zai rayu.
Eh.
Da haka waɗannan bayanai suna gwada cewa wato azumi na da tasiri. Sannan akwai gwaje-gwaje da masana suka yi wanda suka gwada cewa lallai azumi na da tasiri a jikin ɗan adam.
Na'am.
Akwai manyan likitoci na duniya waɗanda suka kalli azumin, musamman ma da wanda musulmin da wanda ba musulmi ba, duka sun yarda cewa azumi na da tasiri ga lafiyar ɗan adam.
Eh.
Akwai wani masanin harkar lafiya mai suna Nicolas Blau, ya yi wani bincike, wani rubuce-rubuce, ya rubuta littafi mai suna Matsayin Azumi ko Matsayin Yunwa ga Lafiyar Ɗan Adam.
Eh. Na'am. Eh.
Ya faɗi yaya yunwa take ga ɗan adam. Ya yi magana, ya faɗa wannan abun, kuma a littafin nasa an buga shi a shekara ta 1976, wanda a cikin littafin har ya yi magana kan cewa wato mutane, ma'ana kamar dai ina ba da wani bayani kan cewa cin abinci ga maƙe cikinsa ko da wani lokaci ba shi ne kiwon lafiya ba.
Na'am.
Kiwon lafiya ya zama ana barin abin da kamar yadda manzo sama ya magana akan cikin hadisai ya faɗi cewa wannan. Kaga idan muka duba za mu ga ashe kenan shi ma ya kalli cewa azumi yana da tasiri ga lafiyar ɗan adam.
Na'am.
Haka kuma akwai wani Ba'amirke ana ce mishi Mike Fordon.
Na'am.
Shi Mike Fordon shi kuma ya ce akwai wato akwai buƙatar kowane mutum ma a shekara ya ware wani lokaci da zai yi azumi a cikin shekara don me?
Eh.
Don ya zama ya goge ko ya tumɓuke wata guba da yake ci a lokacin abinci. To wannan lokacin da zai yi azumin nan zai taimaka masa wajen rushewar wannan guba.
Eh. Na'am.
Akwai wasu manyan likitoci da ake ziga su duniya, ana ce musu akwai Shaltun, akwai Lota Zanar, akwai Duti.
Na'am. Eh.
Waɗannan masana sun yi rubuce-rubuce mai yawan gaske. Ɗaya ya rubuta littafi mai suna As-Sawmu Allazi Yashfi, ma'ana azumin nan da yake warkarwa.
Eh. Eh.
Shi kuma ɗayan ya rubuta Al'auda ila Hayatis Salima Bisawm. Sannan shi kuma ɗayan, kowanne dai a cikinsa ya yi rubutu yana cewa shi ɗayan ya sa masa wani ɗayan na As-Sawmu Allazi Yashfi, wanda ya sa As-Sawmu, wanda ya sa Al'auda ila Hayatil Halima Bisawm, Salima Bisawmi.
Na'am. Eh.
Wannan shine abin da ya yi. In muka ɗauki wannan za mu ga cewa ashe dukkanin su likitoci ne waɗanda su ma suka ce ba musulmai ba ne, amma kuma gashi sun yarda cewa azumi na da tasiri ga lafiyar ɗan adam.
Azumi yana da tasiri ga lafiyar jiki. Na'am.
To mu kalli tarihin azumi ko tasirin azumi. In muka duba, idan muka ɗauki wani masani wanda ake kiransa misali a cikin wato wani malami ne na abin nan, wani malamin bincike wanda shi wannan malamin ya yi rubutu sosai, ya kalli azumi, ya bayyana shi akan cewa wato shi azumi yana da tasiri ƙwarai da gaske, musamman akwai littafin Tadawi Bisawm, ya yi magana kan azumi da yanda yake da yanda yake tasiri a jikin ɗan adam da kuma irin yadda ake samun lafiya ta hanyar azumi ƙwarai da gaske.
Eh. Mm. Na'am.
Su waɗannan masanan da nake maka maganar nan, dukkansu kowanne sun yi maganganu waɗanda suka ɗauki bar hatta magabata masana kamar irin su mutanen Hindu, mutanen Barahima, irin su Buziya, irin su Romawa da Fursawa, dukkan sun yi magana kan azumi, sun yarda cewa azumi yana da taimakawa wajen kiwon lafiya a jikin ɗan adam.
Eh. Na'am.
Sannan in ka duba a cikin wato wanda ake ce masa uban likitoci, kamar wanda ake ce masa Abu Qarra.
Eh.
Abu Qarra shine wanda Turawa suka canza masa suna, suke ce masa Hippocrates, wanda shi ne yake da shi ake ma kirari da uban likitoci.
Na'am. Eh.
Ya yi magana kan azumi, ya faɗi tasirin azumi ga lafiyar ɗan adam.
Na'am.
Kai duk waɗannan manya-manyan da kake gani sun yi magana kan azumi.
Eh.
Sannan kuma idan ka duba me Allah ya ce, abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum as-siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun.
Na'am.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, an wajabta muku azumi wato kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka zo kafin ku dan ku ba tsoron Allah. Kaga ashe kenan, ashe a tarihin azumi, azumi ba al'ummar nan ce ta fara sa ba. Cewa kamar yadda aka wajabta azumin ga waɗanda suka zo kafin, kaga ashe wannan ba dama can ana azumi.
Kafin. Ashe akwai ana ta yi, ana yi dama.
Sannan lokacin da manzo sama ya kaura daga Makka ya tafi Madina, da ya zo Madina ya samu Yahudawa Madina suna yin azumin 10 ga watan Al-Muharram.
Ya tambaye su, me yasa kuke wannan azumin? Suka ce ai muna yin wannan azumin ne saboda mu nuna murnar mu, saboda a wannan ranar Allah ya halakar da Fir'auna ya kuɓutar da Annabi Musa alaihi salam. Saboda ce ai mu muka fi cancanta mai wannan azumin ba ku ba. Daga nan wanda Allah ya ba da umarni cewa a dinga yin azumin Tasu'a, amma a ƙara ɗaya don a canza da bambanta na Yahudawa.
Eh. Na'am.
Su da ya suke to mu mu ƙara ɗaya, ko kai Tasu'a da Ashura ko kuma kai Ashura da Ihda Ashara.
Na'am. Eh. Na'am.
Wato kai na 10 ga wata ko 11 ga wata ko kuma kai 11 ko 9 da 10 aka yi wannan.
Da na sha ɗaya ko kuma 9 da 10.
Kaga wannan ya gwada mana cewa ashe azumi na da matuƙar muhimmanci kenan. Haka suka dinga yi sahabbai har zuwa lokacin da aka wajabta azumin Ramadan, sannan kuma aka ce to na azumin ya zama wato sunna wanda ya samu ya azumce shi.
Ƙwarai. Na'am. Na'am.
Sannan idan muka duba Alhafiz bin Hajar a cikin Fathul Bari ya yi magana kan sharhin Bukhari kenan.
Na'am.
Ya yi magana shi ma akan azumi, ya faɗi falalar azumi da tasirinsa ga lafiyar ɗan adam.
Eh.
Wannan abin yana daga cikin abubuwa da masana ko magabata suka ɗauka cewa azumi fa ba fa ƙaramin tasiri yake da shi ga lafiyar ɗan adam.
Na'am.
Kuma bari in gaya maka wani abu, dabbobi suna yin azumi.
Na'am. Dabbobi.
Dabbobi, akwai dabbobin da suke yin azumi sosai.
To.
Saboda haka wannan azumin nasu yana gwada cewa ashe fa azumi yana da tasiri, Allah ya sanya mana shi ne don mu abin nan.
Eh.
Akwai halittu da suke misali suke azumi.
Eh. Na'am.
Idan muka duba za mu ga akwai wannan, in ka dubi akwai raƙuma suna da lokacin da suke azumi.
Eh.
Sannan akwai wato su a wannan macizai suna azumi.
Eh.
Akwai wannan kwaɗi suna azumi.
Na'am. Eh.
Akwai kifaye suna azumi.
Eh.
Kai wasu daga cikin wato halittu tsuntsaye suna azumi.
To. Eh. Na'am.
Kaga wannan yana gwada cewa ashe azumi yana da matuƙar muhimmanci sosai, ba wai iya mutum ba ma.
Eh, ba kuma ba kuma ba kuma iya mutum ba ma.
Sannan menene hikimar yin azumin tukunna?
Eh.
Azumi yin sa yana da matuƙar muhimmanci. Na farko dai Allah ya ce dan kwa ji tsoron Allah. Sannan kuma dan ya zama ƙara gane tasiri na abinci. Baiwa ce in Allah ya sa ka ci abinci sau uku a rana kai baiwa ce.
Haka.
Domin wanda ba su da shi ko ba su samu ba, wannan halin da ka tsinci kanka lokacin da kake azumi su ba haka suke rayuwa. Saboda haka kai ka ƙara gane darajar abinci kuma wataƙila ya haska maka ka je ka iya yin kyauta, ka yi sadaka, ka ciyar sakamakon ka ji irin ɗanɗana azabar da mutanen da ba su da shi suke yi.
Eh. Ake ji in babu.
Wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaske. Kaga wannan shi ma hikima ce ƙwarai da gaske.
Na'am.
Sannan kuma ƙyale wannan haka mu tafi abin nan, sannan mu kalli abin da su suka kalla mu cewa azumi yana iya zama wato rigakafi na kamuwa da waɗansu cututtuka.
Eh.
Rigakafi na kamuwa da cututtuka.
Eh.
Domin idan mutum yana azumi to yana saita ko ya saita ko ya daidaita wato kamar digestive system na cikinsa.
Na'am. Eh.
Wato abin nan hanyoyin da ake samun narka abinci ko narkakau a cikin jiki to suna gyaruwa sakamakon yayin da in ba azumi ake ba za ka ci wannan ka ci wannan ba tare da ka tsaya ka bincika ba.
Na'am. Haka.
To yanzu sai ka tsara maka da ka ci abincin sahur ba ka kuma cin abinci sai lokacin buɗe baki.
Eh.
Wannan zai taimaka ka ga cewa sanda ka ɗage cin abinci to waɗanda suke markaɗa abincin su zuƙe su gyara to sun samu damar wannan ɓangaren sashen su cigaba da aiki sosai har zuwa lokacin da za ka ɗora musu wani abinci. Kaga wannan yana daga cikin abin da za a kalle shi a matsayin hikima ƙwarai da gaske.
Eh.
To yanzu idan muka duba akwai fa'idodi masu yawan gaske da yawa. Akwai manya-manyan masana wanda suka yi magana.
Eh.
Akwai Abdulkarim, abin Dr. Abdul Jawad, wannan Abdul Jawad wato wanda wannan Asawi ya yi magana kan cewa azumi yana da tasiri ƙwarai da gaske shi ma a cikin ɗan adam, domin yana ƙara wa jiki lafiya kuma yana kashe wasu cututtuka daban-daban daban-daban.
Na'am. Na'am.
To mu dawo kan waɗannan mutanen da muka faɗa muka ce akwai Bidi da Shaltut da kuma North Zara.
Eh.
Waɗannan mutanen sun fitar da abubuwa kamar guda 10.
Na'am.
Suka ce azumi na taimakawa a jikin ɗan adam. Kuma kowane abin da suka faɗa ya kamata mu tsaya mu bibiye shi, mu ɗauko wata aya ko hadisi ko maganganun malamai mu gane wannan, tunda su ai ba musulmai ba ne.
Wanda ya alaƙa yake da haka.
To shin musulunci ya yi wannan maganar? Ya kamata mu zo mu kalli wannan.
Sosai.
To abu na farko suka ce azumi wato ina azumi hutu ne ga jiki kuma yana baiwa jikin abin da yake buƙata. Ai ga jikin ake hutarwa da ta, kuma yana baiwa jiki abin da yake buƙata.
Eh. Na'am.
To sai mu zo mu kalli wannan mu ga, in muka kalli wannan magana tasu, ina za mu samo ta?
Za mu iya cewa tuni musulunci ya bayyana wannan magana a cikin hadisin da Imam Ahmad ya fitar da shi, inda manzo Allah sama yake cewa a saumu a sumu tasihhu.
Na'am.
Haka manzo Allah sama yake cewa ku yi azumi kwa samu lafiya. Kaga ashe kenan suka ce hutu ne ga jiki kuma yana bawa jikin abin da ke buƙata. To shi kaga lafiya kenan.
Na'am, kaga lafiya dai kenan daga ƙarshe, na'am.
To shi kuma sun ce, shi kuma hadisin ya ce sumu tasihhu. Kaga wannan ya haska mana cewa ashe dama musulunci ya faɗi wannan.
Na'am.
Abu na biyu sai suka ce azumi yana warware matsalar uwar hanji, ya kuma wato fitar da guba ko dattin da ke cikinta, musamman wanda ake ci a lokacin da ake cin abinci ba da ba azumi ba.
Abinci.
To mu kalli wannan, to ina za mu gangaro?
Na'am.
Sai mu ce to a wannan ma za mu iya fahimtar cewa wato manzo Allah sama ya yi makamanciyar irin wannan magana.
Na'am.
In mun duba za mu ga ai za mu ba da misalai, misali hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wato yake cewa wato babu wata jaka mafi sharri dan adam yake ɗauke ita fiye da cikin sa.
Na'am. Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Ma mala ibn adam ya sharrin min batni.
Na'am.
Ba wata jaka da dan adam yake ɗauke da ita mafi sharri fiye da cikin sa. Sai ce idan har ya zama lalle sai kun ci abinci, to ku kasa cikin kashi kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ku sha ruwa, kashi ɗaya ku bari saboda numfashi.
To. To, ba sai an ci an ƙyar ɗin nan ba, ko an zo wuyan mutum ya dinga tashi ko yana nishi da ƙyar.
Kaga ba sai an makare ciki ba. Eh, to kaga da yake cewa azumi na kashe wata yana fidda guba, to kaga ga amsa nan ta fito a wannan guri.
Eh. Sosai.
Sannan kuma sai mu dawo mu ga cewa to me suka ce a gaba kuma.
Na'am.
Sai suka ce azumi shine hanya ɗaya tilo da ke fitar da dukkanin wata guba mai taruwa a cikin jikin ɗan adam, kuma ya daidaita cikin da wanda kuma ɗan adam yake idan ya in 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 wannan guba ta taru, takan sa ya ji ya fita daga cikin wani irin yanayi wanda yake na daidaito a cikin jikinsa.
Na'am. Eh. Na'am.
To wannan ma sai mu zo mu kalli wannan magana ɗin, me za mu gani a wannan?
Na'am.
Zaka musulunci ya ba da irin wannan abin da musamman in hadisin da Imam Muslim ya rawaito, wanda da Imam Ahmad da Imam Nasa'i suka ce as-sawmu junnatu. A gani ya ce azumi garkuwa ne.
Eh.
Shikenan annabi ya ce azumi garkuwa ne, makari ne, garkuwa ce. To kaga ashe kenan an gama wannan magana akan wannan shi ma.
Gaskiya to kafin mu tsallaka na gaba kashi na huɗu, bari mu sanar da masu kallo cewar kai tsaye muke gabatar da wannan shiri yanzu haka daga ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV.
Sannan na
Kuma nan gaba kaɗan za mu buɗe layi domin kira domin yin tambaya. Lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne 07060859911 da kuma 08096399266. Na ga wasu suna ta kira, amma zuwa nan gaba insha Allahu za mu fara ɗaga wayoyinku domin yin tambayoyi akan shirin da muke gabatarwa. Na batu na huɗu.
shi kuma na huɗu suka ce azumi, wato shi azumi na farko ta hanyar azumi ne kawai ake sinadaran kare garkuwar jiki wato na jikin ɗan adam suke samun nishaɗin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
Eh. Eh.
A gani wajen yaƙar cututtuka da suke cikin jikin ɗan adam.
Eh.
Tunda shi ɗan adam an sa masa wasu sinadarai a cikin jikinsa wanda suke yaƙi da cuta idan ta shigo. Ko ina na jikin ɗan adam akwai su.
Na'am.
Zaka da zarar cuta ta zo wannan gurin, to shi kuma zai dake sai ya yaƙe ta.
Za su yaƙe ta.
To da azumi ne suke wannan sinadaran suke samun nishaɗi yadda ya kamata a cikin jikin. Wannan shi ne suke magana.
Na'am.
In muka duba shi muka duba sai mu ga ai akwai wato ƙididdiga ko rahotanni da suka bayyana cewa wato shi azumi yana daɗa sabunta sinadaran kare garkuwar jiki na jikin ɗan adam.
Eh.
Kuma wannan binciken ya tabbata cewa akwai wani masani da ya yi wani bincike akan wannan, yake cewa a farkon azumi, a goman farko, ana wato ana misali ana sabunta ta jinin ɗan adam da ake sabunta zuwa kwana 120 akan sabunta mai.
Eh. Eh. Eh.
To idan azumi ya zo a kwana 10 na ƙarshe akan canza kashi 10 na jikin ɗan adam.
Na'am.
Kwana 10 na farko kai na farko zaka akan canza masa.
Na farko, na'am. Eh.
Zaka haka za a ƙarawa a kwana 10 na tsakiya za ka ƙarawa zuwa kwana 10 ƙarshe za a canza watannin jinin jikin gaba ɗaya, komai jikin ɗan adam zai dawo fresh a wannan.
Komai.
Ga wannan bincike ya tabbatar mana da wannan, kaga ashe kenan azumi yana da wannan tasirin, yana taimakawa jiki.
Lallai. Ƙwarai.
Sannan kuma Suka ce yana daga cikin, wato yana daga cikin sabunta ƙwayoyin jini na jikin ɗan adam, shine abin da faɗa yanzu, wanda yake azumi na taimakawa wajen sabuntawa kamar da aka yi bayani.
Eh. Mm. Na'am.
Sannan kuma in muka duba za mu ga cewa wato su ƙwayayen cell na jikin ɗan adam suna samun sakewa su yi aikin su sosai idan azumi ya zo.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Sannan azumi yana taimakawa wajen wato ayyukan wato abun nan ayyukan da suke zama wato na narkakau, narka abinci.
Mm.
To azumi na taimakawa wajen samun narkewar abinci sosai ƙwarai da gaske.
Mm. Na'am.
To wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu iya faɗa dangane da abin da ya shafi abin da waɗannan mutanen suka faɗa. Sai mu dawo mu ga menene za mu iya kalla na cewa azumi wace irin cuta yake maganta.
Mm. Na'am.
Ya kamata mu san cewa azumi yana magance wasu cututtuka ko baya magantawa.
Mm. Eh. Cutukan kuma su wanne ne?
Domin kuma waɗanne ne, sannan kuma ta ina yake tasiri wajen magance wannan cutar.
Mm. Eh.
Wasu masana suka ce azumi na taimakawa masu hawan jini.
Mm. Masu hawan jini.
Eh, yana daidaita musu.
To.
Na farko azumi yana taimakawa masu matsalar suga,
Masu ciwon suga.
masu ciwon suga.
To fa.
Azumi yana taimakawa musamman ma idan muka duba ya faɗi akwai cututtuka da dama waɗanda masana suka bayani dangane da abin da azumi yake cututtukan da yake magantawa.
Eh. Mm. Eh.
Akwai ciwon suga, akwai hawan jini, akwai wato cututtukan fata.
Eh. Na'am. Eh.
Azumi na taimakawa wajen lafiyar fata.
Abin da ya shafi lafiyar fata kenan. Na'am.
Haka azumi na wannan.
Eh.
Sannan azumi na magance wato toshewar mafitsara.
To.
Shi ma suna sun faɗi wannan, sun yi bayanai cikakku kan wannan.
Eh. Mm.
Sannan suka ce azumi na magance wato ƙiba mummuna wadda take
Eh. In ta yi yawa kenan wadda ta zama larura.
ta larurar nan, azumi na maganta ta.
Eh.
Sannan abinci kuma yana sarrafuwa yayin da misali abinci ya shiga cikin baki za a sarrafa shi, za a sa ɗiga masa wannan sinadarin na abin nan na yawu da ke cikin yawu, haka za a sarrafa abincin har ya tafi ya wuce wannan wuraren har ya je ga inda za a tace shi a fitar da abin da ke ciki.
Mm. Eh. Na'am.
Wannan masana sun yi wannan bayanan ƙwarai da gaske.
Mm.
Sai mu ga ta ina za mu dawo mu kalli buɗe baki, mu kalli sahur
Mm. Lokutan da ake ci kenan.
lokacin da ake ci.
Eh.
Yanzu azumin da za mu shiga yanzu azumi ne wanda za mu yi a cikin rana.
Mm. Ƙwarai.
Idan azumi ya zo a cikin sanyi, to mukan faɗi cewa ga nau'in abincin da za a ci, ga kuma nau'in abincin da za a sha, ga abubuwan da ya kamata a yi.
Eh. Na'am. Eh.
Na farko shi ɗan adam ya kamata ya sani cewa tunda Allah larura ce ya ci abinci, kuma ita wannan larurar tana nan, dole akwai cin abinci, akwai shan abin sha.
Mm. Mm. Na'am. Eh.
Kuma Ibn Qayyim ya yi wata magana a cikin Tibbun Nabawi, yake cewa kiwon lafiya na ɗan adam yana ƙarƙashin abubuwa kamar haka: tsara abinci, tsara abin sha, tsara makwanci, tsara barci, tsara farkawa daga bacci, shaƙar iska, samun walwala da bin doka.
Mm. Na'am. Eh. Eh. Mm. Mm.
Ce wannan shine kiwon lafiya a taƙaice a gurin ɗan adam.
Na'am.
Kaga kenan tunda ya zama larura ka ci abinci, ka sha ruwa, ka shaƙi iska, ashe suna buƙatar tsarawa.
Mm. Mm.
Sannan ɗan adam an sa masa abubuwa guda 10 jikinsa wanda shi ne yake yi ya ji daɗi, amma kuma sarrafa su daga wajen waye?
Eh.
Daga wajen Ubangiji.
Mm.
Akwai jini,
Eh.
akwai bayan gida, akwai fitsari bawali, akwai fitar maniyyi, akwai tusa, akwai bacci, akwai yunwa, akwai ƙishirwa, akwai amai, akwai atishawa.
Mm. Na'am. Mm. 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 To.
Ɗan adam duk yana yin waɗannan abubuwan guda 10 da na ambata, amma shi ne yake abin.
Sosai.
Don haka ashe kaga akwai buƙatar ɗan adam ya kasance cikin tsari, yana da abin da zai tsara masa jiki.
Mm.
Don haka tsarin cin abinci shi ne dole sai ka tsara cin abinci da abin sha da makwanci da sai ka yi wannan.
Eh. Na'am.
Wanda shi ne abin da saboda haka dole akwai muhimmanci na lafiya wanda Imamu Bukhari, Allah ya ji kansa, yana cewa ya faɗa yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da baffansa Abbas, roƙi Allah ya baka lafiya a rayuwarka ta duniya da lahira.
Mm. Na'am. Eh. To.
Kaga ashe lafiya tana da muhimmanci a duniya, tana da shi a lahira. To ya me za mu yi don mu tsara abincin da za mu ci, musamman azumin da zai zo cikin zafi?
Mm. Eh. Na'am.
Yanzu
Abin da ya kamata mutane su ci kenan.
yawwa, me ya kamata a ci?
Mm. Mm.
Na farko dama dai sunna ce ta manzon Allah idan mutum ya kai azumi ya yi buɗe baki da dabino.
Mm.
Me yasa aka ce aka zaɓi dabino a matsayin buɗe baki?
Eh.
Abu na farko shine dabino yana daga cikin ‘ya'yan itatuwa waɗanda Annabi sallama ya yi buɗe baki da su. Ɗaya kenan. Na biyu, yana ɗauke da sinadaran da idan ciki ya sha yunwa, kana cin dabino, dabinon ya sauka, zai maza ya dawo da sinadaran da jikinka ya rasa lokacin da kake jin yunwa.
A gaggau da wuri.
Da wuri nan da nan yake dawowa cikin ƙanƙanin lokaci.
Cikin ƙanƙanin lokaci.
Sannan dabino yana taimakawa jikin ɗan adam, yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen inganta garkuwar jiki, yana magance wato matsaloli na yunwa, sannan yana zama rigakafin kamuwa da cutar kansa da dai makamantan wannan.
Na'am. Eh.
In ka ci dabino zai taimaka maka wajen wannan. Sannan kuma sai ‘ya'yan itatuwa wanda kuma sai kuma shi ne aka ce ka iya sha su ga abinci. A wajen ‘ya'yan itatuwa suna buƙatar tsari, dole sai ka tsara kamar yadda zai maka amfani.
Na'am. Eh.
Akwai abin da za ka iya shan sa a farko kafin ka ci abinci, akwai abin da ba za ka sha kafin ka ci abinci ba. Akwai abin da ake so ka sha bayan cin abinci, akwai abin da ba a so ka sha bayan ka ci.
Bayan cin abinci.
Yawwa. To waɗannan dole sai mutum ya san su. Na farko zan faɗi misali kamar kankana.
Eh.
Ita kankana tana da amfani ga jikin ɗan adam, cleanser ce. Ita an fi son, duk masu rubutu suka ce an fi son a sha kankana kafin a ci abinci. Da haka tunda wancan dabino shi sunna ne, in har ka ci dabinon ƙwaya ɗaya ko ƙwaya uku, to in ka ci wannan to sai ka sha ruwan kankana.
Eh.
Kana shan kankana za ta zama ta ɗan wanke ma cikin ka. Saboda in ka kula kamar yanzu masu kamun kifi, idan suka shafe ramin da siminti kafin a zuba ruwa a sa kifi, ai sai sun samu kankana sun goggoga a jikin gurin, su goggoga su goggoga nan da kankana, sannan saboda ta kashe chemical ɗin da ke jikin wannan don kada ya cutar da wannan kifin, sai su shafa.
Eh. Eh. Na'am.
To haka take wa ciki. Shi yasa ga masana sun yi maganganu a rubutu cewa kar ka sha kankana bayan ka ci abinci.
Eh.
Ana so ka sha kankana kafin ka ci abinci ko a tsakanin abinci da abinci.
Kafin ka ci abinci.
Ka ci abincin ka na sahur, ai na buɗe baki, kafin ka je na sahur sai ka sha kankana tsakani.
Eh.
Ko ka ci abincin rana kafin ka safe, kafin ka je na rana a tsakiya sai ka ci, ko kuma lokacin da ka zo ka ci abincin ka fara da kankana sannan sai ka ci abinci.
Eh. Eh.
Wannan shine abin da aka fi so.
Eh.
Ba a son a sha kankana bayan an ci abinci.
Na'am.
To kamar yadda kuma kamar lemon zaƙi, za ka iya shan lemon zaƙi kafin ka ci abinci, za kuma ka sha lemon zaƙi bayan ka ci abinci.
Eh.
Sannan kuma kaga kamar abin nan, misali ka ɗauka a ce ayaba.
Eh.
Ita kuma ayaba ba a so ka ci ayaba kana jin yunwa.
To.
Eh, amma ta kamata a ce bayan ka ci abinci ka ɗora ayaba.
Sai ka ci ayaba. Ita kuma.
Eh, idan ka ci ayaba bayan ka ci abinci za ta dawo, za ta ƙara maka ruwan maniyyi, za ta taimaka maka wajen saka sha'awa, za ta taimaka maka wajen maganin matsalolin ƙirji da makamantan su. Ai kaga ita har maganin ulcer ake da ita.
Ita ayabar.
Ayaba ba.
To.
Sai tana da tasiri sosai wajen wannan.
Eh.
Ɓawonta ma yanzu ba.
Ka san waɗansu ai saboda suna cewa dama su azumi ulcer yake, ulcer tana hana su azumi.
To sai su ci ɓawon ayaba.
Ɓawon ayaba.
Eh, idan misali suka kai azumin su bayan sun ci abinci, sai su zo suna sai dama sun tsaya ayaba sun shanye ɓawon.
Eh.
Ya bushe an daka ya zama gari.
Na'am.
Ka ci abincin ka ka gama buɗe baki, sai ka ɗauki ayaba sai ka dangwala ta a wannan garin ɓawon.
Eh.
Ka gama sai ka ci ɗaya lokacin buɗe baki bayan ka ci abinci.
Eh.
Bayan ka dawo daga tarawih sai ka sake dangwala ɗaya ka ci. Idan ka ci sannan wajen kwanciyar bacci sai kuma cin ɗaya.
Eh. Na'am.
In ka zo sahur bayan ka gama sahur sai ka ci ɗaya. Ka ci huɗu kenan.
Eh.
To insha Allahu in kana wannan zaka in kana ko ta zama chronic sai Allah ya warware maka ita sai an samu sauƙi.
Za ta samu za a samu sauƙi. Na'am. Eh.
Sannan ba wai ita kaɗai bace take maganin ulcer.
Eh.
Dankalin turawan nan ba yana maganin ulcer ba? Dankalin turawa ka wanke abun ka ɗanye, in ka samu guda huɗu, shi ma in ka ci abinci ka sha ka ci guda ɗaya ɗanyensa ka wanke shi.
Ɗanyensa. Eh.
Sannan da bayan isha ka ci ɗaya, kafin kwanta bacci ka ci ɗaya, sahur ka ci ɗaya, ya ka kwana 20 kana yi za ka ulcer ta sake ka. Ba shi kaɗai ba ne, abubuwa suna nan da yawa wanda suke taimakawa suke iya abin nan.
Eh, waɗanda suke yi.
Amma dai a tsarin cin abinci ne muke faɗa maka tunda yanayin abin da ake yanzu.
Eh, ai dama tunda abin da yasa aka ɗan ba da hakan saboda wasu kasan za su ce ai azumi ba sa ma iya azumin ko kuma suna tsoron yin azumin tunda an zo akan gaba, kaga tunda an riga an faɗa.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Yawancin waɗanda suke yawanci waɗanda suke da wannan, in ka ji mutum ya ce shi na tsoron azumi, to za ka ga mafi yawa dama can suna da constipation, suna cushewar ciki.
Na'am. Eh.
Shi kuma cushewar ciki suna jawo matsaloli ga masu azumi. Kana da cushewar ciki ba a so ka zauna haka nan da cushewar ciki.
Eh.
A ce kuma kana ka san cewa bayan gidanka bai fita yadda ya kamata. Kullum kana mai bayan haya mai tauri, yana fita ƙuli-ƙuli kamar na raƙuma, kuma ka zauna haka nan baka nemi Dakta Ishaku, to akwai matsala gaskiya.
Na'am.
Wannan sai ya haddasa maka matsaloli, sai ka ji da farko kan in abin ya nisa za ka riƙa jin ciwon ƙugu bayan kana riƙewa.
Eh.
Za ka riƙa jin wato tashin zuciya da ƙwarni. Za ka riƙa jin zafin ƙirji. Za ka riƙa jin kasala da mutuwar jiki. Za ka riƙa jin naman jikinka yana rawa karkar wani lokaci. Duk wannan abubuwan suna da cikin abin da suke jawo maka. Me yasa? Saboda cikinka baya samun sassautawa.
Ya cushe.
Kuma wannan abin yana taimakawa wajen rikita aikin ruwayen ciki.
Eh.
Ruwayen ciki. Shi jikin ɗan adam, kowane jiki na da ruwaye guda huɗu.
Eh.
Akwai ruwan majina, akwai ruwan jini, akwai ruwan maƙarmama wanda ake ce masa baƙin jan kumallo, kamar yadda masana Hausar magani suka faɗa. Akwai baƙin kumallo, shine yellow bile da black bile. Wannan kuma akwai abin nan blood, akwai firjin, su ne ruwan majina, shi ne ake ce firjin ko phlegmatic.
Na'am.
Haka a nan yanayin mutanen ma akwai wanda suke da rinjayen wannan. Wani rinjayen jini yake da shi, wani rinjayen ruwan majina yake da shi, wani rinjayen ruwan matsarmama yake da shi, wani rinjayen kuma ruwan gulbin saifa yake da shi.
Eh. Eh. Na'am.
A waɗannan abin haka ɗabi'unsa ma sai sun canza da irin wannan abu. Zaka ga idan a wannan misali idan azumi ya zo, yadda mutane suke nau'i nau'in mutane, to haka ainihin shi ma ɗabi'arsu take da nau'i.
Eh. Kuma haka ce masu ita ma za ta kasance.
Haka cimakarsu ta kasance.
Na'am.
Yanzu wanda yake da rinjayen ruwan gulbin ruwan maƙarmama, kaga shi ai dama zafi ne da bushi misali.
Eh. Na'am.
Kaga dole sai ya rage cin abincin da zai zama mai yaji, cin abincin da zai zama mai zaƙi, kaga da cin abincin da zai zama wato mai ɗaci, cin abincin duk waɗannan sai ya rage su.
Eh. Na'am.
Ka gani ko? Dole sai ya rage su. Saboda waɗannan duka zafi ne. To sai ya rage waɗannan abubuwan yana abin nan. To amma yanzu misali ana zafi yanzu. Kaga jiki na buƙatar sanyayawa. Ka gani?
Sosai.
To haka shi idan ya zo dole ya nemi abin nan. Kuma yanzu a zo a kai a rana, a gaura rana, sannan kuma ka zo ka ɗauki shayi da
Ai an ce wai hanji yake warwarewa ko?
To ci ai kai ka sa sai ka sa suga. Shi suga ya zafi ne.
Eh.
Kuma an sha rana. To sai ka zo ka ci ka sha shayi da suga mai zafi a ciki.
Eh.
To ka kawo kunu ka zuba mai zafi a ciki.
Eh.
Ba ana bin ka bashi ka sa zafin shayi, ga zafin zaƙin shayi da ka sa suga, ga zafin zaƙin kokon kunun da ka sa masa.
So, eh. Na'am.
Eh, ba zafi ya ƙaru kenan?
Eh. Ƙwarai.
Sai kuma ka zo ka ci farfesu.
Eh. To bari mu ji wanda muke tare da shi.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Barkan ku da barka da aiki.
Barkan ka dai.
Barkan ka dai.
To kai tsaye kuna tare da Hassan Suleiman Dinaki, nan ba na kira kafafen watsa labarai na ƙasa ne jihar Sokoto.
To Malam Hassan daga jihar Sokoto. Da fatan kana tare da mu ko?
Sosai sosai yana tare da ku, na ji dukkan bayani na mallam. Abu guda ne na cewa muna fatan Allah shi kai mu Ramadana lafiya kuma ya sa mu ibadun mu cikin koshin lafiya.
Eh,
To amin amin.
Kuma kira na gaba shi na da kyau a malaman mu su gaba da faɗakar da al'umma da irin waɗannan muhimman abubuwa. Kuma wanda kiran shi na da kyau sosai sosai, wanda ta ga alal misali ni ina nan Sokoto amma kuna Kano kuna gabatar da wannan shirin. Kuma ina tare da ku, ina sauraron ku 100% kuma dukkan abubuwan da malam ya bayyana gaskiya na ji daɗi ne sosai sosai. Ƙarin ne kira na da nika sani a ci gaba da kira da al'umma da kuma sauran shugabanni 'yan siyasa da kuma hannu da masu shuni da irin halin da al'umma su ciki, da a ci gaba da taimaka musu domin a ga an samu gudanar da wannan azumin na Ramadana cikin koshin lafiya kuma cikin walwala. Muna godiya da malamanmu, da fatan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin koshin lafiya kuma mu ƙara cikin koshin lafiya. Ku tashi lafiya da nasan Suleiman Dinan ba kira kafafun wasu labarai na ƙasa jihar Sokoto.
To amin. To Malam Hassan, muna godiya ƙwarai da gaske.
to muna godiya masha.
To kaji. Na'am.
To wannan dai shine abin da ya kamata mutum ya zama ya kiyaye, domin dole ne yanzu misali za ka iya kaiwa azumi.
Eh.
Wani ya kaiwa azumi sai ya sha ma shayi.
Eh. Mai zafi kuma ma.
Ka shayi zafi, ga zafin shayi, ga zafin zaƙi, sannan kuma ya zo wataƙila in yana da dama ya ci farfesu, shi ma kaga zafi ne, ko kuma a'a ya siyo nama kuma a yanka albasa a ciki, kaga albasan zafi ce.
Ga zafi ga zaƙi. Haka. Eh.
Ai kaga ka tattara zafin ka, sannan ba sanyi yake ba, sannan azumin an kai da zafi. Shi ne za ka ga mutum ya ko kuma sannan ka zo ka kai azumi ka sha ruwa mai tsananin sanyi,
Shi ma nan ma ba a so.
Shi ma akwai matsala. Ai shi ruwan sanyi ba wai kowane lokaci ake amfani da shi. Akwai lokutan da ba a so ka ci. Yanzu misali, mafiya yawa waɗansu suna son su ci amfani da ganyayyaki. Kwaɗanta maka zogale ko a kwaɗanta maka kaza, kwaɗanta. To ba a so ka ci ganye kuma ka sha ruwan sanyi, ko ka ci ƙwai ka sha ruwan sanyi, ko ka gama kusantar iyali ka sha ruwan sanyi. Dole sai ka kiyaye.
Na'am. To yanzu misali, tunda batu ake yi na azumi da za mu shiga, akwai buɗe baki, akwai sahur. Me ya kamata a ci? Da buɗe baki za a fara ko kuma da sahur?
To shi a to ai buɗe baki za a fara ko?
To To shi ke a to.
Ko da sahur za a fara? Shi sahur, tunda dama an riga an yi azumi ne da za a yi sahur. To ai shi abin da aka fi so na farko, sai ka nisanci cin abu mai maiƙo lokacin da aka sahur.
Na'am.
Eh, ko da kana da damar yin haka nan, to sai ka rage shi. In kuma ka san ka ci abu mai maiƙo misali, to ka ci shi kafin lokacin sahur. Sannan ka sha wani abu da zai kawar maka da wannan.
Menene kuma zai kawar da maiƙo?
Misali, kana da kununka, sai ka sha kunu, ba sai ka sa suga ba. Ko kuma ka ƙara kunun ruwa ka sha, ake cewa farau-farau.
Farau-farau.
Sai ka sha farau-farau.
Dama ka san kwanakin baya mun yi magana akan farau-farau.
Kan farau-farau. Musamman lokacin da ake tsananin zafi.
Ƙwarai.
To muka ce shi ne maslaha kawai ta al'umma yanzu a sha.
Tunda har maganin damuwa yana yi.
Yana maganin damuwa. Yana taimakawa wajen yaye damuwar ɗan adam. Kaga musamman ka ƙara kunun nan ruwa ka sha shi, zai taimaka maka wajen wato in kai azumi ba za ka sha wahala azumi ba in za ka yi azumi. In dai ka sha shi kai sahur da shi, bayan ka ci abinci ka ɗora shi. Kai wallahi ko baka ci abinci ba, in dai ka sha farau Allah zai taimake ka, sai ka bi wanda
ya je ya sahur ɗin kila ya cika cikinsa.
ya ci nama ya ƙoshi, Ya ci nama ya ƙoshi ma. Wannan lokacin za ka fi sauƙin jin ƙishirwa.
Na'am.
Domin shi maiƙo zai taso maka daga jin ƙishirwa tun kafin lokacin da rana ta faɗi. Duk da ka ci abinci ka sha abin da yake da sauƙin maiƙo, zai taimaka maka wajen wannan.
Na'am.
Sannan yana da kyau a ci abincin da ke mai sauƙin nauyi. An babu laifi abin da mutum ya samu shi zai ci.
Haka.
Amma dai mutum ya kiyaye, in an yi zafi za a ci, misali lokacin da aka yi zafi, to za ka ɗan ci abin da yake mai ɗan sanyi sanyi, misali an yi ma kwaɗon zogale, an yi ma kwaɗon yakuwa, an yi to duk wani abu ne mai kyau.
Na'am.
Ita albasar kanta in za ka ci ma a yi farfesun albasa ma. A dafa ta a yi shi, ba shi suke cewa shashi shashi da romo ba.
Ƙwarai.
Kano akan ana cewa shashi shashi da romo. To a yi mata, a yi farfesun albasar ma, haka ita zafin ta lokacin da ka yanka ta take da zafi, amma kana dafa ta kuma ta koma ta zama sanyi. Zafin ya tafi.
Kenan.
Kaga sai ka iya cin farfesun ka na albasa ka lafiya ƙalau.
Na'am.
Sannan za ka iya cin abinci, ga abubuwa nan abinci kala kala wanda za ka iya amfani da su.
To da yayin shan ruwa kuma fa?
Lokacin buɗe baki yana da kyau saboda saukar da zafin jiki, za ka iya jiƙa zoɓon ka.
Na'am.
Zoɓo yana da matuƙar muhimmanci. Idan an yi sanyi, akwai ɗan abu na to ka iya in ka sa suga, to ya zama akwai an sa aka so ya samu daidaito. Ya danganta ga yanayin jikinka. Ka gani? To zaka sai ka iya abin, amma dai so samu ne kai a jiƙa zoɓo mai awa 2 ko a dafa shi, a bar shi ya sanyi, a tace shi ka sha kayanka. Dole sai aka ce sai ka sa suga. Amma dai ɗan adam suna ji ya daɗe bakin sa sai ya sa
Sai saboda ɗanɗano.
To shi siga, shi zoɓo, in aka jiƙa shi ya yi awa 2 kuma aka dafa shi aka bar shi ya sanyi ya sha, to yana saukar da zafin jiki take. Taimaka wajen saukar da zafin jiki.
Shi zoɓo.
Eh, saboda ai shi sanyi ne. Saboda haka tsamiya da aka sa ta a cikin kunu. To ita ma ai kaga ita ma sanyin saboda haka tana taimakawa jikin ɗan adam, saboda ai tsami sanyi ne. Tana taimakawa jikin ɗan adam. Kuma ga ai an haɗa da gero. Wanda kuma geron da mun yi magana kan sa
Tun a kansa, ƙwarai kuwa. Shi ne ai muka fito da su gumba, su farau-farau da sauransu, su kunu.
Ga su kunun tsamiya, ga kunun. Kuma kunun na yi ana yin sa nau'i nau'i. Kuma za training muka bayar ga ɗalibai akan yanayin kunu. Muka fito musu kunu ba iri ɗaya ba ne, akwai kunun gyaɗa. Akwai kunun kanwa. Akwai kunun tsamiya.
Na'am.
Akwai kunun zaranya. Akwai kunun gaskami.
Na'am.
Akwai kunun zoɓo. Ana kunun zoɓo. Musamman ma idan aka ga malaria ta yi yawa. Sai a shirya a yi kunun zoɓo. Duk wanda ya sha kofi ɗaya insha Allah za ka ga Allah ya taimake shi.
Ta sauka.
Na'am. Akwai kunun tafasa. Ana yi ana kunun da su.
Na'am.
Duk ana kunu da su.
To ka san fa dakta ba mu fara akan lokaci ba.
Eh, gaskiya ne.
To gashi kuma lokaci ya riga ya cin mana, saura mintunan mu 2 kacal.
To, ikon Allah.
Har mun cinye lokutan namu.
Gaskiya ne.
Akwai saƙonni da aka aiko, akwai Habibu Inusa Gana ga kun Ya ce fatan alheri daga garin Kanagab.
To.
Akwai Nafisa Muhammad daga Saudiya ma.
Da Saudiya.
Eh, suke tare da mu, tace assalamu alaikum Matashiya TV, fatan alheri, Allah ya saka wa malam da alheri ƙwarai.
Kaga akwai kamata sai mun samu lokacin yin magana kan cimakar Saudiya ya buɗe bakin sa saboda su Allah ya riga ya yi wa garin ƙasar ni'ima.
Na'am.
Za ka ga ka je buɗe baki an gaishe mutum da muna zuwa umra. Sai ka je Balarabe sai ka maka abinci kala 12. Kai namun mutanen ma da garin in kai je za ka suka gaishe ka buɗe baki. Sai su kawo maka sama da kala 15 a lokacin. An kawo kwai, an kawo nama, ga farfesun can, ga wannan, ga wannan. Idan baka da ilimin da ka ba sai ka je ka ci wannan, ka ci wannan, ka ci wannan.
Ka haɗa, ƙila ka haɗa kanka bam.
Akwai abin da ba za ka haɗa shi a wuri a cikin lokaci guda ba. Haka ba za ka haɗa kwai da kifi ka ci lokaci guda.
Kwai da kifi.
Kwai da kifi.
Ba a haɗa su.
Ba a haɗa su. Kuma za ka kullum akwai laban. Kuma ko kuma ka haɗa nono da kifi. Sai akwai matsala. To amma su ba abin da za su kawo maka ne kai ya rage naka.
Eh, ka zaɓa dai kawai saboda ƙila abin da kake ra'ayi.
Ko kuma a shiga da kai wajen Kake ra'ayi sai ka ɗiba ka ci kuma kana da ilimin wannan. To mun je akwai lokacin da muka je a sandan muna kulle. Sai wani ya ce aka ce daga ya ɗebo kifi, ya ɗebo nama, ya ɗebo wai sai aka maka Allah ka zama ci a yau dai ya ƙarai ƙarai da
Ƙarai dai ya haɗewa kawai zai shi.
Wai shi da ƙarai ya zo. Ta ce za ka ci kwai, ka ci kifi kuma ka sha nono. Ya ce da Allah ya da maka kai da Allah haka. Ƙarshe dai ga wanda ya ɗin ƙarshe dai kai kama ciwon ciki sai da ƙyar malam Allah ya ci rayuwarsa. To irin wannan abubuwan su suna da wannan abin. Haka wanda za su haɗa abubuwa masu yawa su ci. To in kana da ilimin abin kai da ka shi kenan.
Na'am.
Dan haka sai mun ya kamata mun samu lokaci insha Allah za mu ɗauki abubuwan da suka wuce
To shi kenan in Allah ya yarda. To a nan gaba insha Allah.
Kuma ya kamata mu zo mu ga me wanda ke da hawan jini ya kamata ya haɗa shi. Sannan wanda yake da suga me ya kamata ya haɗa ya ci. Sannan wanda yake da matsalar infection wani abinci ya kamata ya ci a lokacin da Wanda yake da matsalar ulcer me ya kamata ya ci.
Duka za mu kawo masu kallo zuwa nan gaba insha Allah.
Wanda yake matsalar nauyin jiki da kasala. Wanda yake da matsalar ciwon mara. Kamar wanda yake aljanu suke ka san an ce an ɗaure shekaru ana ɗaure su lokacin farkon Ramadan. Amma banda wanda suke jikin mutane. Domin hadisin magana da yake cewa wato idan Ramadana ya zo akan dabaibaye shekaru. Su tafi da shayaɗi ne ce. Ana dabaibaye shekaru amma hadisin bai ce har wanda suke jikin mutane. Za ka shi kake ganin da azumi mutane sun tare su.
Eh, saboda akwai na jikinsu.
Akwai na jikinsu. To me yasa ake samu wannan? Wace takura suke samu su a har su To wani abinci kamata masu wannan matsala su masu dinga ci?
Su ma suna takura kenan ana matsa musu. Na'am.
Sannan su me ya kamata su yi don su rabu da wannan matsalar?
Na'am.
To wannan me ya kamata su yi waɗannan buɗe baki? Matan da suke fama da matsalar ciwon kai me ya kamata su ci? Waɗannan duk za a amare.
Duka za mu kawo zuwa nan gaba in Allah ya yarda a shirye-shiryen da za mu dawo bayan sallah.
Wanda take son gashin ta ƙara tsawo me za ta ci?
Eh, har da gashi, maganin gashi, abinci ya ƙara Na'am.
Har gashi, fata ta kyau me za ta ci? Yau wata wannan shine insha Allah za mu samu lokaci.
To in Allah ya yarda mako mai zuwa a ko in ce bayan sallah dan sai dai bayan sallah kuma yanzu mun tafi hutu insha Allah.
To ba komai yadda
A zuwa bayan sallah in Allah ya yarda za mu ɗora kamar yadda muka fara kuke tare da mu in Allah ya so ya yarda. A daidai wannan lokaci Dakta za ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa mako bayan sallah. Tunda yanzu za mu shiga azumi, ka san tunda lokaci ne na azumi ana buƙatar hutu da gajiya da abubuwa.
To ga masu Gaskiya ne.
To shirin shi ma za mu ɗan tafi hutu.
To ba komai Allah ya kai mu lokaci.
Eh, Allah ya yarda zuwa bayan sallah sai mu zo mu ɗora.
To ga masu son su tambaye ni ko akwai wani abu sai shige musu duhu kafin Allah ya da hutu za su iya kiran 080 36 42 0792.
Na'am. Na'am.
Wannan ita ce lambar da su kira 08036420792 ko 080 64 94 04 29.
Na'am. Na'am.
Za su iya kiran waɗannan lambobin don ƙarin haske.
To domin ƙarin bayani ko yin tambaya.
Wanda suke kuma a nan Kano za su zo har nan hoto ramin kwada bai ba da station za su iya samu na su yi tambayar da suke so su yi insha Kuma ana ganin a Kacako musamman ma wasu ranaku na ƙarshen sati.
Na'am. Na'am, a Kacako ma kuma ana ganin sa. To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske da fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu ya sa mu gani lafiya kuma mu dawo lafiya mu ɗora domin ci gaba da kawo masu kallo shirye-shirye musamman wannan shiri da yake da matuƙar amfani ga lafiya da kuma rayuwar cikin ɗan adam baki ɗaya.
Insha Allah.
Dakta.
In hali ya yi wataƙila kamar za mu iya samun minti 2 a riƙa ba mutane wani abin nan idan hali ya yi.
To shi kenan in Allah ya so ya yarda.
Insha Allah.
To Dakta, a wannan lokaci sai ka sallama ga masu kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullah. Madadin Dr. Yakubu Mai Gida Kacako da muka kasance tare da shi a daidai wannan lokaci a wannan rana.
Da waɗanda suka sada mu da kuma Sur Umar da Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance a bayan sallah in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yau Adam na gaida ke a baki ce kuce. Ahmad Murtala Ibrahim, aikin ka tsaftace. Kun zama 'yan baiwa hakika masu tarin nazari. Matashi.